أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu sauraron wannan tasha ta Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala in yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sannan ina yi mana sallama da sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kuma haɗa mu cikin wani sabon shiri, ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryenmu na wannan tasha, wato shirin aure nauyi ne, aure hutu ne ko kuma nauyi ne. Kamar yadda bayanai suka gabata a cikin shirye-shiryen da suka gabata akan wannan shiri, to alhamdulillah akwai tambayoyi, tambayoyin da wasu suna da alaƙa, sun yi kamanceceniya, wasu kuma daban-daban ne. Amma zan ɗauki mafiya alaƙar sai na karanta wadda ta fi su gaba ɗaya kamar tsaho tambayar da kuma dangantakarta da sauran tambayoyin, kuma ta fi ma'ana wajen a amsa ta. To tambayar daga wata baiwar Allah ce, tana cewa na ji bayanin da aka yi a kan cewa duk auren da ba a san ma'anar aure ba, da manufarsa ba, da hikimomin yinsa ba, to zai zama nauyi ga ma'aurata. To ni kuma abin da nake gani shine akwai ma'auratan da tabbas ba su san waɗannan abubuwa ba, ma'ana ma'anar aure da manufarsa da hikimominsa, kuma sun yi auren, kuma suna nan suna rayuwarsu babu wani alamun nauyi, har ma mutane suna sha'awar yadda rayuwar tasu take. To shine mai tambayar take cewa don Allah a yi min bayanin yaya aka yi su aurensu bai zama nauyin ba, duk da cewa ba su san waɗannan abubuwan ba. To wannan ita ce tambaya daga wurin ɗaya daga cikin 'yan uwan da suke sauraron wannan shiri. To insha Allah ina neman taimakon Allah wajen yadda zan ba ta amsa wacce za ta fahimta, kuma sauran masu sauraro ma su fahimta ko su ƙara fahimta, kuma ta zama alkhairi a gare mu gaba ɗaya. To da farko dai abin da ya kamata mu sani ma'anar waɗannan abubuwa, wato ma'anar sanin ma'anar aure da manufar yin aure da hikimomin da suke cikin aure, ma'anarsu, abin da ake nufi shine mutum ya san tsarin da shari'ar musulunci ta yi wa aure, ma'ana tsarin da ta yi wa aure tun daga neman aure har izuwa yin auren.
Da kuma yanda mutum zai yi rayuwa bayan ya yi auren. Bayan mutum ya sani, sannan kuma sai ya yi biyayya ga abubuwan da ake kiransa ya biyayya a ciki, ya kaucewa abubuwan da ake kiransa ya kaucewa. Kuma mutum ya dawwama akan bin umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin rayuwar shi ta auren, wato gaba ɗayan rayuwar shi. To idan mutum ya yi haka, ni'ima ba ta yankewa. Ni'imar da Allah ya yi a cikin aure ba ta yanke masa. Sai zama kamar, ko kuma insha Allahu, wato ni'imar da yake ciki an jona masa da ni'imar lahira. Yana cikin alkhairi har ya rabu da duniya, har ya haɗu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da samun alkhairi. To abin da ya kamata mu sani ko ya wajaba mu sani shine, shi aure sirri ne. Ma'ana, wato haƙiƙanin al'amarin aure wani abu ne ɓoyayye. Haƙiƙanin al'amarin aure wani abu ne ɓoyayye. Sai dai alamun shi yana fitowa fili. Kamar yadda ruhin aure, wato ran aure, shine ƙauna ta gaskiya da kuma nagarta. To shi so, ƙauna ta gaskiya, wato shi so al'amari ne na zuciya. Ɓoyayyen abu ne, a cikin zuciya yake. Haka ita ma nagarta daga cikin zuciya take fara, sai zuciya ta zama nagartacciya tukunna nagarta za ta bayyana ga mutum. Kamar yadda Annabi mu alaihi salatu wasalam yake cewa, "Inna fil jasadi mudgha", a cikin jiki akwai wata tsoka. "Idza salahat salahal jasadu kullu." Idan wannan tsoka ta gyaru, dukkanin jiki zai gyaru. "Wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wa hiyal qalb." To da haka nagarta tana zuciya, amma da san da nagartar duka alamominsu suna bayyana in dai akwai su a cikin zuciya. To da haka al'amarin aure al'amari ne ɓoyayye, al'amari ne na musamman ɓoyayye. Saboda aure baya kasancewa yana da rai sai akwai ƙauna ta gaskiya, akwai nagarta. Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan aka rasa, aure ya tashi daga sunan shi. Ko da ana kiran shi aure, to sai dai a zauna zama kawai yanda mutum yake zama irin wanda yake gani, to amma kuma asaliyan abin da ake samu a aure ba za a same shi ba. Don haka yana daga cikin ba abu, ma'ana don haka ba abun mamaki ba ne ya zama cewar an ga aure, ma'ana an ga rayuwar da ma'aurata suke yi irin kyakkyawar rayuwa a ido. Ba wani abun mamaki ba ne, kamar yadda mai tambaya ta yi tambaya. Tana ganin waɗanda suke rayuwarsu kyakkyawar rayuwa har ana sha'awa, amma ba su san waɗannan abubuwan ba. Kuma bayan an ce dole ne a san su, in dai ana so aure ya yiwu. To saboda haka ba abun mamaki ba ne irin a ga ma'aurata suna rayuwarsu suna walwalawa, a ga rayuwarsu mai kyau a ido. Amma mu sani, sirrin rayuwar Allah kaɗai ya santa, sai kuma su da suke cikinta. Domin Allah Azza wa Jal shi ne wanda ya wa bayinsa ni'ima da yin aure, ni'ima gaya ta ƙarshe, kamar yadda shirin da ya gabata ya bayyana. Alkhairai ne daban-daban daban har baki ya gaji da faɗa. To labudda kuma ba makawa duk lokacin da shari'a ta shar'anta wani abu, in mutum yana so ya ci ribar wannan abun, in mutum yana so ya samu wannan alkhairin da shari'a ta gindaya ta saka ta bayar, ma'ana duk abin da ya zama na cewar shari'a ta tsara shi a ciki, in dai mutum yana so ya ci wannan ribar, ya samu wannan amfanin, ya samu wannan alkhairin, to wajibi sai ya bi ƙa'idar shari'a. Wajibi. Idan mutum ya bi ƙa'ida, tukunna sai ya dace da wannan ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara a cikin wani ma'ana alkhairan da ake samu idan aka bi wannan shari'a. Dole sai ya bi ta. Da haka ƙa'idar ni'ima, in dai Allah Ubangiji ya yi ta, tunda cewar mun san aure ni'ima ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala ga ɗan adam, to ƙa'idar ni'ima sai an gode, sai Allah ya ƙara, sai kuma ta tabbatu.
Godiya kuma ba wai godiya ce ta baki ba, kamar a bani wani alkhairi in ce alhamdulillah, wannan bata isar ba. Godiya ana yin ta da baki, ma'ana da harshe, sannan kuma ana yin ta da aiki. In mutum ya taƙaita godiya kawai da bakin shi, to ba ta zama godiyar gaskiya. Wajibi sai ya yi aiki, ya kare ya bi umarnin Allah, ya guje wa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi a wannan ni'ima da aka bashi da kuma sauran rayuwar shi, tukunna wannan godiyarsa ta zama godiya. Amma godiya kawai da baki, mutum kuma ya aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, wannan ba ta nuna godiya, ba a ƙirga ta a godiya. Saboda haka da godiya da baki da kuma aiki da gaɓoɓi godiya take cika. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ni'ima akan ni'ima, sannan kuma ya kare wannan ni'imar daga kaucewa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin littafinsa mai girma, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In dai kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mutum ni'ima ya janye ta, to ya canja ne. Allah baya canja sai mutum ya canja. To saboda haka wannan ita ce ƙa'ida. Idan muka zurfafa tunani sai muga cewa don me yasa ba ma barin ƙa'idar rayuwa muke binta sawu da ƙafa? Don me yasa? Yanzu kamar misali ƙa'idar rayuwa. Yanzu kamar kuna cikin sauraron wannan program ɗin. Shikenan kuna cikin sauraro sai dai ta ku ta ƙare. Shikenan za ku ji kun daina sauraro, al'amarin ya katse. Me ƙa'ida? Sai kun kuma siyan data kun saka. To a kullum fa haka muke bi. Yanzu kamar misali, mutum yana cikin haske yana shan iskar fanka, sai unit ɗin shi ya ƙare. Da zarar unit ɗin nan ya ƙare, sai ga fanka ta daina yi, haske ya ɗauke. To in za a kwana 100, za a shekara 100, fanka ba za ta dawo ba, haske ba zai dawo ba, har sai mutum ya kuma sa wani unit ɗin. To shi ne fa ƙa'ida ta rayuwa. Haka idan ka je kanti ka ce ina son wannan, ka san mai kanti ba zai ɗauko abin nan ya baka ba sai ka ba shi kuɗi. To mu duba muga duk motsin rayuwar mu haka muke bin ƙa'idar nan ta rayuwa. To idan muka yi tunani, yanzu mun isa mu ce shikenan muna cikin sauraron wannan program ɗin sai data ta ƙare. Kawai shikenan sai mu ɓata ranmu, ko kuma kawai shikenan sai kawai mu saurare ta kuma za ta kuma dawowa ko kuma za ta ci gaba? Ai mun san abin ba zai yiwu ba. To yanzu ƙa'idar mahaliccinmu wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu ita ce ba za mu bi ba kuma mu ce dole sai mun ga daidai, ‘yan uwa. Ƙa'idar mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ka sani da abin da baka sani ba. Mabuwayi wanda yake da rinjaye akan halittarsa, wanda yake da iko, iko na gaske, iko na ƙarshe. Ƙa'idarsa ce ba za mu bi ba kuma mu ce dole sai mun samu abin da muke so. Ai mun san ba mu isa ba, mun san ba zai yiwu ba. To don haka abin da za mu fahimta, rashin sanin ma'anar aure, ma'anar aure a shari'ar musulunci, rashin saninsa shi ake magana. Wato mutum bai san cewar me shari'a take nufi da yin aure ba. In mutum bai san haka ba, mushkila babba. Domin sanin ma'anar aure a shari'a shi ne abin da zai sa mutum ya yi wa auren tanadi. Tanadi kuma wanda ya na haƙiƙa, wanda ya dace da auren. Ba kamar yadda muke tanadi ba. Za a iya samun iyaye tun da suka haifi yarinyarsu, bayan shekara 5, 7 za su fara yi mata tanadi har sai ranar da aurenta ya zo. Kuma tana zuwa gidan mijinta, mijin zai ga cewar abin da yake buƙata ba shi ba ne.
Musamman yanzu da tunani ya gurɓace, abubuwan da ma subhanallah in mutane suka tsauna suka yi tunani kawai hauka ne, shine abin da ake tanadi a aure. Ba tanadi na haƙiƙa ba wanda aure ke buƙata ba shi ba. Daga nau'in alfahari sai nau'i sai plan ɗin saɓo sai daban-daban, kawai ai plan yadda za a saɓa Allah gaya saɓo na ƙarshe. Yadda za a yi alfahari, yadda za a yi abubuwa daban-daban, da haka ana zuwa sai a kasa rayuwar auren. Sai a yi cako-cako kawai shi kenan. To rashin sanin ma'anar aure a shari'a ba zai bar mutum ya yi tanajin aure ba. Ba wai bin musu ba wai shine bin musu ba wai bin musulunci ba ne kaɗai a ce wai a ɗaura aure. Ɗaurin aure da aka ce a ce ai shi kenan an gama an bi musulunci an ɗaura aure an tara mutane a masallaci an ɗaura aure. Ba wai shine kawai bin musulunci ba, ba kuma shine ma'anar auren ba. Ba wai idan mutum kawai ya yi ɗaura aure shine ya gama bin musulunci ba, abin da nake nufi kenan. Wai ya gama ya bi musulunci ya ɗaura auren musulunci ya gama, a'a. Ba wai kuma shine ma'anar wai auren kawai ba, a'a. Akwai wasu abubuwa. An ɗaura, to me za a yi? In kuma an san me za a yi, yaya za a yi ya zama na haƙiƙa? Sannan bayan wannan haka ma rashin sanin manufar shari'a a yin aure, abin da shari'a take nufi ta halatta aure, ta shar'anta shi, ba fa wai shi ne wai kawai wai mutum ya ciyar da mata ba, ya yi mata sutura, ya sa ta a cikin gida, ba wai shi ne kaɗai ba. Ba wai shi ne kaɗai abin da shari'a take nufi ba. Ita kuma mace shi kenan sai ta zage ta yi kwalliya ta yi girki, ta je ta koyo girki daban-daban tunda yanzu haka ake. Sai mutum ya je ya koyo international cook, foods kala-kala international. Ko ina mijin ya ga kuɗin ko kuma idan ya ga kuɗin menene fa'idar waɗannan abinciccika ba a saba cin su ba. Kuma akasarin su wani lokaci da abubuwan da ake haɗa su akwai cutarwa. Shi kenan ba wai ne haka ba wai shine ma'ana ta yi kwalliya ta dafa girki shi kenan a ci a ƙoshi, ba haka ba ne. Shari'a akwai abubuwan da take nufi da mutum. Riba ce kan riba take so ya samu. Wato kamar yadda aka faɗa a baya, wato kamar wata share aka yanka wa mutum kawai wanda riba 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 za ta yi ta hauhawa. Alkhairai ne kawai offer aka ba wa mutum kawai ko ya samu alkhairai masu yawa. Ita kuma riba aure ‘yan uwa ba a tantance ta a farkon aure, ba a tantance ta a tsakiyar aure. Aure wani abu ne, wata rayuwa ce ta musamman, yana da matuƙar sarƙaƙiya sai an yi da gaske. Saboda ba wai yanayin yadda ake ganin aure da farko shine za a tantance shi ba, ko kuma an kawo tsakiya a tantance shi, a'a. Ribarsa subhanallahi sai ya tafi ya tafi ya zo gangara sannan ake tattara me aka shirya a ciki, me aka assasa, me aka yi, me kuma aka samu. Ba wai walwalar farko ta aure wai ita ce riba ba. Kuma ba kamar yadda Hausawa suke cewa wai 'ya'ya su ne riba aure. A haƙiƙanin magana 'ya'ya ba sa zama riba ga aure, suna iya zama amma ba sa zama riba ga aure sai an tanadin su, sai an tattale su, sai an musu aiki, wani aiki sai an musu tarbiyyar musulunci, sai su zama riba ga wannan auren. Amma in ba haka ba, 'ya'ya sukan zame wa iyaye alƙaƙai, su zame musu wahala, su rasa yanda za su yi saboda ba wanda ya haife su sai su. Su rasa yanda za su yi a duniya haka ma kuma a lahira. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora nauyinsu akan iyaye. Nauyin su kare su daga shiga wuta, ma'ana su yi musu tarbiyya ta musulunci su zama sanadiyyar shiryarsu. Idan suka zama sanadiyyar shiryarsu, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su shirya, iyayensu suna da garaɓasa. In kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai so ya shirya da su ba, ma'ana 'ya'yan sun ki karɓar shari'a, iyayensu sun fita, Allah subhanahu wa ta'ala zai cika wa iyayensu ladansu.
To haka ma rashin sanin ma'anar ɗan hikimomin yin aure. Aure yana da hikimomin yinsa, ba wai kawai mu'amalar auratayya wai ita ce wai hikimar yin aure ba, ba ita bace, ba wai ita kaɗai bace. Hikimomin yin aure ba sa tsayawa a ce a farkon aure, ba nan suka tsaya ba. Ba wai a tsakiyar aure suka tsaya ba, hikima ce daban-daban ta Allah Subhanahu wa ta'ala da yi wa ɗan adam gata. Mafi amfanin hikima a cikin hikimomin yin aure, mutum ba zai iya tantancewa ba ya lissafa sai aure ya zo ƙarshe, ma'ana sai a ƙarshen rayuwa. Lokacin da sha'awar da ake taƙama da ita, komai aka assasa komai a kanta, sha'awa ta tafi. Kyan da aka liƙewa, kyau ya gushe ko ya dishashe. Kaga duk kyan mace in ka kalle ta in ba a baka labari ba a baya, kai ba za ka gaskata cewa ta yi wannan ba. Akwai wata baiwar Allah, kullum 'yan gidansu, ni a haka na santa, amma kullum 'yan gidansu abin da suke magana, kun san wance lokacin da, a lokacin da take ganiyarta. To ni na gaza gasgatawa. Tunda yanzu da na ganta, subhanallah, in siyan mutum ake ni ba zan iya siya ba. Amma ta ci duniya, duniyar da ta ci sai da ta kasance ko kusa da ita a mota ba a zuwa a zauna. In za ta zauna a mota za a kai direba zai kai ta, sai ta hatta mota sai ta sa hankacif a kan seat ɗin mota ta zauna saboda gayu. Amma yanzu idan aka ganta, ni dai ko takarda ba zan bayar a bani ita ba. To sai a yi ta maganar cewar kaza ta kaza. So haka yake. An ci duniyar, an ci duniyar, komai ya tafi. To mutum ba zai san amfanin sanin hikimomi ba da bin hanyar da zai cimma wannan hikimomi da suke cikin auratayya sai lokacin da rayuwa ta zo ƙarshe. Lokacin da aure ya zama kamar ma'araka, kamar wani fagen fama ne na yaƙi. A lokacin mace za ta fahimci cewa ashe ma subhanallahi ɓata lokacinta ta yi. Saboda ta zo ta yi aure, duk abin da ta ci a cikin aure ta manta, abin da ta sa ta manta, ga 'ya'ya an haife su. Tunda ba a ɗora aure ba, a bi waɗannan tsarurrukan ba, mijin da ta aura bai taimake ta wajen ya rainon mata yara, ya taimake su akan su zama mutanen kirki ba. In fa mutum yana da hankali a lokacin zai sani. Yara ba a tashe su da tashin addini ba, wasu san Allah ba, kawai hauma haumarsu suke yi, ko da kuwa sun fi kowa kuɗi a duniya. Sannan shi kuma miji ba zai san cewar ya yi kuskure ba, ya tafka kuskure, sai lokacin da rayuwa ta zo ƙarshe, matar ta zama babar shi, ta yi masa ƙarfa-ƙarfa, ta yi masa ƙwacen 'ya'yan, 'ya'yan ma tsakaninsu da shi sai gaisuwa. In suna hira da 'ya'yanta yana zuwa kawai za a yi shiru ya tsit kamar baƙi, kamar baƙo. Sannan ya dinga fuskantar wulaƙantarwa ta mace idan mutum bai bi wannan tsarin ba, bai san su ba. Haka aure yake. A wulaƙantawa akwai mazan da idan rayuwa ta zo ƙarshe ake kasa musu talla, matansu suke kasa musu talla, kuma sai sun yi tallan nan. Akwai namijin da ya rayu da kamala da komai da ya zama ba shi da amfani daga ƙarshe. Kulle shi aka dinga yi a ɗaki. A cikin 'ya'yan shi ƙaramin ɗan shi shine wanda idan ya yi ƙoƙarin yana buɗewa za a ce kullo kullo Alhaji, kullo Alhaji. Idan ya leƙo haka subhanallah, saboda shekaru da kuma irin rayuwa, tension ɗin rayuwa, sai dinga zancen irin kaman iyayen shi da wanda suka mutu da kakannin shi. A gaban yara za a ce kai kaɗai kake ganin su, kai kaɗai. Subhanallah, kamar yadda na faɗa wancan last week kenan. Sarauta ta dawo ƙasƙanci. Ce kai kaɗai kake ganin su, je ka gan su. Wato mamata ne, ita ba za ta gan su ba, ita ba ta yi shirin mutuwa ba. Shi da yake ganin su ya je can ya ƙara ta yi ta ganin su. Da yake tunanin su yake magana su, ita ba ruwanta da wannan magana a gaban mutane. Saboda haka mutum ba zai, to daga cikin hikimomin yin aure akwai taimakekeniya, 'yan uwa.
Taimakekeniya alal birri wat taqwa. Miji ya zage ya taimaki matarsa tun da suka haɗu akan kar ta shiga wuta har rayuwa ta tafi. Ita ma ta zage ta ƙarfafe shi, ta taimake shi akan ya sami yarda Allah. Su zauna su tsara gidansu, gida na musulunci, gida na walwala, gida na riba. Ko babu abinci a gidan akwai farin ciki. Idan kuma rayuwa ta zo ƙarshe, lokacin duk abin da ake takama da shi ya tafi, ma'ana ƙuruciya ta tafi, kyau ya tafi, komai abin da ake mahaɗin auren ya tafi. To sai kuma me? Sai kuma a shirya wani shiri na tunkarar wata sabuwar rayuwa, special ɗin rayuwa, ita ce rayuwar aljanna. Sai ka ga mace tana kaffa kaffa da mijinta, tana fatan masa ya sami yarda Allah, shi ma ya mata wannan fata. ‘Ya'ya kuma dama an riga an ɗora su akan alkhairi. Wannan shine taimakekeniya cikin hikimomin yin aure. Ba kawai wai mu'amala auratayya ba, ‘yan uwa. Da haka duk mutumin da ya rufe ido akan cewar sai mace kyakkyawa, shari'a ba ta hana shi auren mace kyakkyawa ba, amma sai ita ba tare da ba ta da nagarta, to akwai kuka, Allah ya tsare. Ba ta kawo abin da ake so mace kyakkyawa wacce ba ta da nagarta. Don haka ‘yar uwa mai tambaya da sauran ‘yan uwa wanda suka yi irin wannan makamancin tambaya da kuma sauran masu sauraro masu albarka, rashin sanin waɗannan abubuwa da kuma bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rayuwar aure, idan mutum bai san su ba, bai tabbaka su ba, to abin da yake yi, abin da yake janyowa, wato rayuwar aure ta sai ta wuntsile, ta juye daga asalin ma'anarta, wato wannan karamcin Allah da ni'ima da baiwa da hutu da waye wanda na faɗe shi last week, sai ta juye, sai kuma kawai ta zama wata kala-kala, kowa da irin tashi, wancan kala daban, wancan kala daban, wancan kala daban. Yanzu bari na bada misali. Misalin auren da ake tambaya a kansa, mai tambaya take tambaya, shine auren da ake ganin sa kal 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 a fili, bayan kuma ma'aurata su ba su bi ka'idar shari'a ba, kuma ba su santa ba, kuma la'alla ba sa bi. To ba mamaki mai wannan tambayar waɗanda take gani ɗin nan suna zaune kal kal kal, la'alla ba mamaki maybe sun gyara tsakaninsu da mahaliccinsu, da ita mahaliccinmu Ar-Rahman ne, Ar-Rahim ne, Ar-Rahman ne, Al-Afu Al-Ghafur. Maybe sun gyara tsakaninsu da mahaliccinsu. Jahilcin da suka tafka a farko, sun zo sun nemi ilimi, sun gyara tsakaninsu da mahaliccinsu. Da haka Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗage musu wannan nauyin, ya sa musu albarka sau dalilin wannan tuba da komi a wurinsa, kuma da aiki da ilimi, sai zama cewar ana ganin rayuwarsu hasana. A da kuma an san su ba su san wannan abun ba, ba su bi wannan hanyar ba. Wannan zai iya kasancewa. In kuma ba haka ba, to ba mamaki da ike akwai kala-kalan aure wanda rashin sanin waɗannan abubuwan, ma'ana aure, manufar shari'a a cikin aure, hikimomin aure, da rashin bin su da rashin bin tsarin su, saboda su ne shari'a, yadda shari'a mu ta tsara, to takan mai da aure kamar yadda na faɗa kala-kala. Akwai aure kendir, ai kun san kendir masu sauraro, candle ko? Kendir da Hausa. Kendir shine wanda ake kunna shi, sai ku ga yana me? Yana ba wa mutane haske, shi kuma yana ƙona kansa. To ana samun aure kendir, wato auren da zaka gani iyaye suna amfanuwa da shi, wato ana kai musu tagomashi, ‘yan uwa suna amfanuwa da shi, ƙawaye suna amfanuwa da shi, saboda ana zuwa gidan a ci abin da ake so, a samu abin da ake so, mai gidan yana raba kyauta daban-daban. Saboda haka iyaye suna farin ciki da wannan aure, ‘yan uwa suna farin ciki da shi, ƙawaye suna farin ciki da shi. Amma su karan kansu waɗannan ma'auran, wato ƙona kansu suke, kamar yadda kandil yake, suna ba da haske suna ƙona kansu, ƙona kansu suke. Me yake janyo irin wannan auren, ‘yan uwa?
Idan mutum ya kaucewa, bai bi abin da shari'a ta tsara masa ba wajen neman aure da rayuwar aure, sai mace ta saka kwaɗayi a cikin zuciyarta cewar in ba mutum mai dukiya ba, ba za ta yi aure ba. Ba ta hangi dukiyar wace iri ba ce, ina aka ɗauko ta, me waye shi kuma mai dukiyar. Saboda asalin musulunci bai hana mu auren mai dukiya ba, amma sai ka duba waye mai dukiyar, waye shi mai dukiyar, yana da quality ɗin da za a iya auren shi. To bata duba ba, abin da ta duba kwaɗayi, saboda ta yi burga, ta sa kaya, ta ci abinci, ta fita a farar mota, ta taka ƙasa, ta taka hazo, ta tafi ƙasashen duniya. To wanda ya yi aure, wacce ta yi aure irin wannan na kwaɗayin, auren ta kendir yake zama, tana ƙona kanta, tana haska wasu. Ita bata da ruhin aure, saboda aurenta ba shi da actual ƙauna ta gaskiya, ba shi da salaha, ba shi da nagarta. Don haka ita haihata haihata ba za ta ɗanɗane ɗanɗanon aure, ni'ima aure ba za ta iya ɗanɗana ba. Sannan shi kuma mijin, abin da ya sa ya yi tarayya da ita suka zama kandil, suke ƙona kansu suke haska wasu, shi kuma kyau ya bi. Ita ta bi kuɗi, shi ya bi kyau. Shi kuma lallai lallai mace kyakkyawa, duk taɓararta, duk saɓanta, duk rashin addininta, duk jahilcinta da shari'ar Allah, ita yake so. Da haka idan ya aure ta, wannan auren koda da su, tunda shi yana so, amma son ba wani so ba ne. Kuma ko da shi son kyan babu nagarta. Kamar yadda na faɗa muku, ruhin aure soyayya ce ta gaskiya da nagarta. Kana cire ɗaya zai sume, kana cire ɗaya aure zai sume, ba zai tafi daidai ba. Kana cire nagarta ka bar so, zai sume. Kana cire so ka bar nagarta, zai sume. Dole komai nagartar ma'aurata ana so sai suna son junansu. Wannan ya tabbata a sahabban Annabi mu alaihi salatu wasalam. Kuma a kotun Annabi alaihi salatu wasalam aka yi wannan shari'a. Sahabbai ne manya, matansu ma sahabbai. Don haka dole aure sai da so, sai da nagarta. Da haka to ba mamaki yar uwa, auren da kike tambaya aure ne kendir wanda yake haskawa masu gani, shi kuma ya ƙone kanshi. Labudda har idan ba a bi ƙa'idar Allah ba, sai an samu matsala a cikin rayuwa. Labudda. Da haka shawarar da nake ba wa ‘yan uwa wacce ta tambaya da sauran masu sauraro, mu guji shakku a cikin idan aka faɗa mana abu wanda ya shafi addini. Wannan shakkun idan mutum ya tafi ya tafi ya zama ɗabi'arsa, wata rana zai ƙaryata abin da ya shafi Allah. Wato ƙa'ida ce, in dai ba a bi Allah ba za a ga daidai ba. Wannan shine abin da nake nufi. Aure ni'ima ce ta Allah subhanahu ta'ala, ibadatan ibada ne, saboda haka in ba a bi ƙa'idar shari'ar Allah ba, ba za a ga daidai ba. Ko kana gani a fili lafiya lafiya, sirri ne, a ƙarƙashinsa babu kyau, ba daɗi. Kuma ko ma'ana da farko kana ganin shi, akwai lokacin da zai zo ya rikice ya kace ne. Da haka menene mafita? Mu bi shari'ar Allah mu zauna lafiya. Wanda ya san cewar aurensa akwai yayi irin kamar misali irin ganganci, maza maza ya dawo ya koma ga Allah subhanahu ta'ala da tuba, ya gyara da biyayya ga Allah da kusantar Allah, Allah zai gyara mishi. Wanda kuma ya san cewar yana yunƙurin yin aure, ya tabbatar da cewar ya bi tsarin shari'a sau da ƙafa ya yi aurensa, kuma ya ci gaba da bin tsarin shari'a a cikin rayuwar aurensa. Zai ba da labarin waɗannan ni'imomin sama da su ma sai ya dinga lissafawa har yawun shi ma ya ƙafe. Saboda Allah mai alkhairi ne, in aka bi shi an gama da alkhairi. To nasiha ta kenan ga wacce ta yi wannan tambaya da sauran masu wannan tambayar. Sannan kuma ala ayyi halin muna jiran tambayoyi, muna farin ciki da tambayoyi saboda da shi ne za a fahimci me ake faɗa a program ɗin. Sannan kuma ina nasiha ga wacce ce wannan tambayar da kuma sauran 'yan uwa masu sauraro, ku nemi littafin rigakafin matsalolin aure daga taska Alƙur'ani da Sunna. Littafi ne wanda aka yi dalla-dalla da ma'anar aure, da manufar aure, da hikimomin yin aure, dalla-dalla aka yi bayani da yadda mutum zai kauce wa matsalolin da ake iya samu a aure.
Idan ya bi, da izinin Ubangiji shi da matsala sun yi bye bye. Kuma sannan idan ya karanta zai zama alkhairi ga wasu. Iyaye idan suka karanta za su yi wa 'ya'yansu gata. Matasa idan suka karanta za su yi wa kansu gata. Yayye idan suka karanta za su yi wa ƙannensu gata. Kowa na kowa da kowa ne, kowa ya karanta. Sai dai kuma masu sauraron mu suna nan a sassan duniya daban-daban ko a subhanallahi, amma kuma littafin kawai a garin Kano a cikin Najeriya za a iya samun shi. Amma kuma tun da yanzu Allah ya sahale harkar zirga-zirga, duk mai so zai iya buƙata, za a iya tura mishi ko daga wani wuri ne, har dai idan kana iya karanta Hausa, da Hausa aka yi shi. To insha Allahu mutum zai karanta shi kuma zai fa'idantu. Masu sauraro, fatan alkhairai masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya fahimtar da mu addini, ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan ji da bi. Allah kada ya sa mu, yi mana tsari da mutane masu taurin kai, masu taurin kunne, su ji su zubar, su ji su ƙibi. Allah ya mana tsari. Allah ya sa mu cikin bayansa alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah ya tsarkake mana ayyukanmu da niyoyinmu ya zama saboda shi ne, kuma muna masu koyi da Annabi mu sallallahu alaihi wasallam a dukkanin ayyukan. Fatan alkhairi da fatan za ku yi subscribing, sannan ku sanar da wasu ma na nesa da na kusa saboda su dinga kasancewa da wannan tasha. Fatan mun fahimci addini mu bi Allah. Ini mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.